Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, yallaɓai.
Alhaji Umar, An yi zo lafiya?
Ya gajiya, lafiya lafiya lau. Lafiya lau, Alhamdulillah.
Ya al'amura? To, alhamdulillah.
Yawa.
Bismillah.
To, bismillah. Yawa. Gamo da katar. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa da kuke a faɗin duniyar nan. Daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da saduwa, kuma muna muku sallama a cikin wannan shiri da muka saba hira da wasu fitattun al'umma da suka yi fice a fanninsu ko ma fannoninsu da suka kware suka yi fice, kuma aka dama da su shekaran jiya, jiya ma an dama da su, yau ma ana dama da su, kuma yardan Allah gobe ma da su za a dama. Yau muna tare da shugaban matasan ƙungiyar matasan Arewa masu baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu goyon baya domin ya kai bantansa, wato a shekara ta 2027, kuma shine Mahmud Babaliya Aftaka. Bari mu ƙara gaisawa.
Assalamu alaikum.
An ce wayan gaisuwa ya fi yawan faɗa.
Yawan faɗa.
Barka da saduwa da wannan shiri da shigowa wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ne, masha Allah. Alhamdulillah.
Masu kallon mu, kamar yadda muka bayyana, za su zo su san shin wane ne Mahmud Babaliya Aftaka?
To, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, kuma na yi farin ciki da Allah ya kamo wannan program da muke shirin yi yanzu ko muke kai. To, a taƙaice sunana Mahmud Babaliya Ahmad, wadda kuma aka fi sani da Aftaka. Domin a duk inda ka kira ni in baka sa Aftaka ba, to Ba kowa zai gane ba.
ba za a gane ba. To wannan shi wani Aftakan nan sunan kakanni ne ko sunan gari ne ko ya mene ma'anarsa?
Yawwa. To, Aftaka ƙauye ne a Misau kuma a jihar Bauchi.
Allahu akbar.
Domin mahaifina sunan shi Alhaji Ahmadu Aftaka. A baya duk inda aka ce Aftaka a Bauchi ba wadda aka sani sai dai a ce shi.
Amma yanzu
To ni kuma da lokaci ya zo, ni ma da Allah ya sa na taso, sai na ɗauki sunan na ɗora, sai ya zamana yanzu da an ce Aftaka kuma ba wadda ake Tunanin cewa shine sai dai ni.
tunani.
To an haife ni a 1974.
Allahu akbar.
2 ga watan February, watan Fabrairu kenan yadda ake cewa a Hausa. An haife ni a Misau kusan ranar Asabar ƙarfe 2:30 kamar yadda mahaifina ya faɗa. Kuma daga nan muka tashi da shi muka zauna a Kano, lokacin kusan su suka buɗe kamfanin Madugu a Kano. To kasancewa ni ne babban ɗan shi namiji. Lokacin da yake jami'a da wansa wadda 'ya'yan wa da ƙani, ya masa alkawari ya ce idan na aihu, na yi aure na aihu na samu namiji, zan yi maka takwara Mahmud.
Allahu akbar.
Shi kuma sai ya ce masa to idan na kayi min takwara, ni zan girmar da shi.
Allahu akbar.
Saboda haka 1980 ina shekara 6, mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni wurin wansa, lokacin wansa yana jihar Gongola.
Allah sarki.
Wanda shi lokacin yana permanent secretary na Ministry of Justice, ya zo ya yi kuma commissioner for justice. To wannan wan mahaifina shi ne gaba ɗaya rayuwa na girma a wurinsa.
Allah sarki.
Muka zauna a Yola, muka dawo Kaduna, daga nan kuma har yau muna zaune a Kaduna. To kasancewar mu yana Yola, na yi makaranta primary na a Yola Adamawa, wadda ana kiran makarantar Karewa Primary School.
Karewa.
Karewa. Wadda a yau ina jin ta kai shekara 25 ma da aka mai da ita secondary school. So wadda bai sani ba ma a da akwai ta, in ya je ba zai sani ba.
Allah sarki.
Daga nan kuma sai na dawo na shiga wata na tafi daga 1980 zuwa 1986. Na ƙare primary na, sai na wuce wata shahararren makarantar da ake ce mata General Murtala Muhammad College a Yola, a Jimeta, da ake ce mata GMMC. Wadda nan ne su Atiku Abubakar suka yi, nan ne su Professor Jibril Aminu suka yi, nan ne su Gambo Jimeta suka yi, former IG, da su Bamanga Tukur, duk manya-manyan, kamar yadda Barewa College take a nan a Kano misali, A Zaria.
Sananniyar makaranta ne. A Zaria.
To haka ita ma wannan General Murtalan kusan a North East gaba ɗaya babu makaranta secondary school da shahara kamanta. So na shiga 1986, kuma na ƙare ta 1992. A kanmu, mu ne set na biyu da aka fara SSCE a kanmu.
Allah sarki.
So daga nan kuma sai na zo da na ƙara secondary school, akwai wasu 'yan takarduna ɗaya biyu da ba su kammala ba da kyau. Sai na dawo Kaduna, akwai wata shahararren makarantar da ake ce mata Zamani College. To ita kuma Zamani College tana nan ne kamar makaranta ce da idan kana daga cikin subject inda kai baka samu wani ba, za ka iya ka Mai zaman kanta ce.
Mai zaman kanta ce?
Za ka yi kamar ka yi remedials ko ka yi pre-remedials. To a nan na yi kusan shekara ɗaya, na gyara papers ina, na yi JAMB, sai na samu admission zuwa University of Maiduguri. So lokacin da muka yi JAMB, a lokacin mu da muka yi JAMB 1993, na yi 92 amma ban samu ba. 93 da na sake, na samu kusan point kusan 182. Wanda a wancan lokacin idan ka samu dubu, in ka samu 180, za kai abun kallo ne.
Eh, kwarai.
Ka wuce kallo.
Haka ne.
To saboda haka daga nan na samu na sa first choice ina University of Maiduguri, ABU, na sa first choice na chemical engineering, na biyu kuma second choice na sa University of Maiduguri civil engineering. To sai Allah ya sa na samu admission a University of Maiduguri. So da na tafi Maiduguri, suna da wani abu ɗaya da suke kira part 1 science. Idan ka zo aji ɗaya part 1, duk wanda ya zo karanta anything that has to do, ko me da yake alaka da kimiyya, to za su baka cewa ka shiga aji ɗaya, amma daga nan in ka ga dama, in ka zo ka karanta injiniya ne, ka zama injiniya ne, zaka iya daga nan ka ɗibi abun da zaka ɗiba da zai kai ka je karanta Ka karanta likitanci.
Engineering din. Oh, to.
In daga nan kana son ka je ka karanta harkan pharmacy na mai misali, daga nan zaka iya canzawa.
Na gane.
To sai ya kasance da na yi muka yi, sai na cika daga nan sai na sake cika, ni fa engineering nake so. Na sake sa, za su baka dama ka zaɓa ko abin da ya kawo kake son ka tabbata ko kuma kana da daman ka canza. Saboda haka ni sai na canza, na sake sawa engineering nake so. To an kare session, result ya fito, engineering na farko na duba babu sunana.
A'a.
Result na biyu ya sake fitowa na engineering, na gaba sunana.
A'a.
To muna jira ko za mu sake samun list na uku. Bai zo ba, sai wani amini na ya kira ni ya ce, "A'a Mahmud, na ga sunanka fa ya fito a can bangaren lissafi."
A'a, mathematics.
Mathematics and statistics. Na ce, "Haka?" Ya ce, "Eh." Na zo na duba, na ga sunana ne na biyu a ciki.
Ga lamban ka kuma.
Ga lamba na a ciki. Na ce, "To, ni dai ban nema ba, amma tunda Ubangiji haka ya kaddara, to saboda haka zaɓin Allah shine zaɓi." Kamar da Laraba suke cewa ni sai wai alkhairu fi makhtara Allah, duk abin da Allah ya zaɓa mashi To sai na rungume shi hannu biyu.
Maka shine haka.
Na shiga Maiduguri 1995-96 session, kuma na gama Maiduguri 2001.
Allah sarki.
So ni lissafi na karanta.
Allah sarki.
To amma akwai abubuwa da dama da suka faru da ni a zamana a Maiduguri wanda har duniya ta naɗe ba zan manta ba.
Kamar za ka iya ba mu Misali kaɗan daga ciki.
Misali. Akwai abin da ya faru da ni shekara ta ta farko. Kafin mu je, mu ne set ɗin farko da aka fara yin GP system a university. GP system, da worm system ake. A kanmu aka fara GP system. A kanmu aka fara bari daga mu, wanda suke gaba da mu, daga kansu aka yanke carry over. Ba maganan receipt kai. Aka yanke, sai dai ya zama carry over. Mu muka fara carry over a jami'a misali.
Allah sarki.
To abin da yake faruwa, akwai jarrabawa na farko, sai Allah ya jarabce ni da wani abu.
Allah sarki.
Na shigo za mu fara jarrabawa, sai Allah ya jarabce ni da wani ciwon ido kusan kamar makanta.
A'a.
Amma kuma ba makanta ba ne. Ba duk abun da yake da alaka da haske, to ba na iya buɗe idona. To na yi kwanciya, za a fara jarrabawa, ina kwanci kusan sati na ɗaya ban da lafiya. Tunda an kashe ba da carry over, a ba da receipt, to ko na yi exam ko ban yi exam ba, sai dai a rubuta na ci ko kuma na faɗi. Ba maganan carry over. Na shigo exams, an fara exams, na karbi takarda na ajiye a gabana. Ana cikin yadda za a yi, aka zo aka gani ba na iya rubutu, ba na iya kaza. Su kansu malaman da suka fahimci cewa ciwon ya yi tsanani, sai aka ce to a ɗauke ni in je in ajiye takarda na, za a bani special receipt. Special receipt.
Eh, a lokacin.
A lokacin.
Eh, duk da yake an cancel.
Duk da yake an yi canceling. Na ɗauka da malaman, muna zuwa za mu ajiye, sai sauran malaman suka zo suka ce ba su yadda ba, dole sai dai in je rubuta.
Domin receipt an kashe, saboda haka ni ba za a bani special ba. Shikenan, sai na dawo, a ido na a rufe, in buɗe na rufe, na buɗe na rufe, kusan haka ne wannan jarrabawan gaba ɗaya. Ran da na ƙare jarrabawan nan, na shiga cikin gari, na je gidan wadda nake zuwa wurin shi, aminin mahaifina, ya ga yanayin da nake ciki, aka kai ni asibiti. Ina shiga asibitin, ina shiga asibitin, wallahi ciwon nan gaba ɗaya ya ɗauke. Gaba ɗaya ya ɗauke, idona ya dawo garau.
To.
Ya babu dalili, aka rubuta magunguna ne da na karɓa na sha.
Amma kai ka san cewa cewa ba wani ma'ana.
Ma na san Ma'ana. To haka aka ƙare, washe gari na bari na dawo Kaduna. Muka sake dawowa next semester. Yadda ya faru da ni first semester, za mu fara exam ɗin, sai dama wuri ido ɗaya ne, sai ɗayan ma ya mini exactly. To saboda haka, haka na rubuta jarraba na, amma cikin ikon Allah da jarraba ya fito, ba jarrabawan da na faɗi.
Alhamdulillah. To
Kaga ɗaya kenan. Na biyu, wannan ɗaya kenan, abun al'ajabin da ya faru da ni kenan. Domin da na gama jarraba, in na dawo ɗaki na kwanta, karatu ma bana yi, ina kwance ne ina riƙe da idona don bana iya buɗe shi, kuma ina cikin azaba.
A'a.
To da muka sake dawowa haka ya faru. To abin da ya bani al'ajabi a nan shine, na rayuwa shine, sai da na shiga jami'a, na yi karatun allo ina yaro, amma ba mu yi hadda ba. A ɗabi'an Fulani, su ba su cika haddan Alƙur'ani ba, sai dai su yi karatun Alƙur'ani ya yi laushi.
Allah sarki.
Wadda lokacin da nake tare da shi baffa na a Yola, da na sauke Ƙur'ani, na sauke Ƙur'ani tun ina shekara 11.
To.
Kuma ni da hannuna na fara rubutun Alƙur'ani. Ba na mantawa, na fara rubuta Alƙur'ani daga Alhamdu ko daga Nasi da kaina 1982, amma kuma 1985 na kai Bakara.
To.
Da hannuna na rubuta. To saboda haka ban yi hadda Alƙur'ani ba. Zuwa na Borno sai zamana gari ne na musulunci, gari ne da ake karatu, gari ne da ake gasan Alƙur'ani, gari ne da gasan Alƙur'ani ya zama abun alfahari.
kuma ana
Na je jami'a a matsayina, duk wanda ya san ni a rayuwa zai san ni da sa sutura. A matsayina za a gan ni kullum fes fes. To a nan na fara koyan karatun Alƙur'ani a haddance.
To.
Kuma wani rufin asirin Allah, cikin shekara 4, kafin shekara 5 ta cika, na haddace Alƙur'ani.
Allah sarki.
Har aka ban limanci a makaranta. Kuma na tsaya an bani MSS, chairman MSS special duties a jami'a. Kuma na yi secretary general National Association of Science Student, University of Maiduguri chapter. Kuma wani rufin asiri da Allah ya min da taimako da ɗaukaka shine, ina jami'a sai da Allah ya sa da kaina na fito da mutane biyu wadda suka zama na shugabannin ɗalibai na jami'a. Ni na fito da su, ni na tsayar da su, ni na yi musu kamfen kuma sun ci.
Alhamdulillah.
Saboda haka duk wanda ya je jami'a a wannan lokacin, to ya san wannan gwagwarmayan da aka yi.
Alhamdulillah.
So a taƙaice kenan. Daga nan kuma da na fito sai na dawo Kaduna.
Allah sarki.
Ina dawowa Kaduna sai ya zamana an kusa za a fara guguwan zaɓen 2023. 2003. Sai al'umman Anguwar Rimi muke zama, al'umma suka ce.
Kana nufin da ka faɗa siyasa kenan?
Siyasa.
To kafin nan, Kafin mu shiga harkan siyasa, yanzu bari ɗan maida, an ce wai Waiwaye adon tafiya.
Na'am. Bismillah. Gaskiya ne.
Za ka iya tuna wasu abokanka da kai karatu a makarantun nan tun daga primary, secondary, ko da mutum bibbiyu za ka iya karanta?
Da dama.
Za ka iya je ko da bibbiyu?
Sosai.
A taƙaice dai.
Ai ko 20 zan iya kawowa.
Eh, ko kaɗan dai.
Misali, idan muka koma primary school, akwai aminai na guda uku wadda tun daga aji ɗaya tare muka taso har ƙarshe.
To.
Akwai wadda ake ce masa Musa Husaini Kallamu, muna masa laƙabi da Ɗan Daru.
To.
Akwai kuma Isa Muhammad, wadda muna kiran shi Isa Jackson.
To.
Yana Yola. Akwai kuma Ɗahiru Dodo, wadda muna kiran shi Ɗangaye.
To.
Daga cikin mata kuma, akwai wata da ake ce mata Aishatu Abdul, Akwai Hadiza Osman, akwai Bindir John.
Allah sarki.
To suna nan da yawa.
Akwai a dai primary To a secondary school
Wannan a primary kenan. Idan aka shiga secondary school kuma, akwai Sani Muhammad, wadda amini na ne, tare muke zuwa makaranta, tare muke tafiya. Akwai Abubakar Sadiq Ahmad Bamba, wadda yana Kaduna. Akwai kuma wadda ake kiran shi Suleiman Aliyu, lecturer ne a nan FCE a Adamawa. So in ka shiga jami'a kuma, akwai kamar Bashir Mustapha, wadda lecturer ne a Ramat Polytechnic a nan Maiduguri. Akwai kuma Abubakar Muhammad, wadda lecturer ne a University of Maiduguri, Faculty of Agriculture, yanzu ma professor ne. So akwai Nura Alkali, wanda shi ma kusan yanzu kusan ya kusa ya haɗa PhD nashi.
Alhamdulillah.
So wannan shine a taƙaice.
To, kafin ka shiga siyasa, shin ka yi aiki na gwamnati ko kamfani ko wani abu makamancin haka?
Na'am. Wato abin da ya faru, siyasa, ni siyasa ta haife ni. Dalili, lokacin da na ce mahaifina na madugu a Kano, al'umman Misau suka je suka same suka ce ya ajiye aikin nan ya zo ya tsaya musu ɗan majalisa. 1979. Ya zo ya amsa kiransu, ya zo ya tsaya, kuma Allah ya taimake shi ya ci ɗan majalisan jiha. Lokacin kenan. So lokacin Shagari shine ɗan majalisa namu na Misau. Na Misau constituency.
Na gane.
To saboda haka ina da wani tsoho da naje, okay, zan zo nan. So bayan nan ina jami'a, aka zo za a yi zaɓe na faculty. Sai aka ce to ai ana son a samu secretary general. Saboda haka al'umma sai suka tsaya suka ce ya kamata na fito. To tun da na fito takara ba wanda ya fito, sai aka bani duk kujerun da aka nema an samu 'yan hamayya ko 'yan adawa, amma ni ne kaɗai ya zama na unopposed. To aka je aka yi wannan. To daga nan kuma sai MSS suka kira ni suka bani chairman na secretaries, MSS Special Duties Committee. To wannan abun da na shiga na fara hidimar siyasa, dalilin da ya sa ma nake ce ma har na shiga tsundum, har na tsaye da 'yan takara biyu a matsayin shugabannin ɗalibai a jami'a, kuma Ubangiji Allah ya ba su sa'a.
Alhamdulillah.
So wannan shine, tun daga nan ne ni kuma na fara siyasa.
Na fahimta.
Sai na gane cewa to ai ma siyasan ita ta haife ni. Saboda haka idan na yi ma ba karambani Saboda misali, ni mutum ne da tun ina shekara 11 a rayuwa nake yi wa kaina sutura.
So baka yi aiki a wani kamfani ko?
Na taso a gidan gata, duk wanda ya san ni ya san inda na fito, ba alfahari ba. Na taso a gidan gata da ana mana wanki, ana kai mu makaranta da mota, a dawo da mu. To kaga ko mutum ya taso a gata.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka, amma ni na taso tun ina yaro ina kiwo. Ina kiwon tattabaru, ina kiwon zomo, ina kiwon rago da sauransu. Wannan abun na shahara, ban taɓa zama a rayuwana daga primary school ɗina har na tafi secondary school ba na yin su ba. To saboda haka ina secondary school.
Kila ma har yanzu.
Misali, za mu zo nan. Ina secondary school, ina aji 3, junior secondary school, ina aji 3, amma zaka kusan suturan da nake sawa shine waɗanda 'yan aji 6 suke sawa. Saboda haka sai zama ni tun a secondary school, ina junior secondary school, abokanai na 'yan senior secondary school ne, because tare muke sajewa.
Allah
Abokanai na ba za su iya sa kayan da nake sawa ba, because sai sun jira an yi musu a gida. Ni kuma da kuɗi na nake sayan abun zamani nake saya. To saboda haka tun da zamanin na gaban mu ne, nasu nake saya. Saboda haka na taso ne da neman abun kaina.
Allah sarki.
Da na shiga jami'a, tun kafin na shiga jami'a, duk wanda ya sani a Kaduna ya sani da business ɗin ruwa da kuma yogurt.
Au, to.
Sama da shekara 32 da 3 misali. Don ina ga na fara business ɗin yogurt kusan tun ina shekara 19 zuwa 20 a Kaduna. So lokacin mun fara yogurt ɗin ne, an fara yi ne a gida, sai na zo na shiga, sai na zo na sa ma kuɗi a ciki, domin ba na mantawa kusan 1902, 1900 ina kyauta zato da ɗaya ko da biyu. A wannan lokacin sai da na sa investment da ya kai kusan miliyan 3.
A cikin harkar.
Eh, a cikin harkar, wadda yanzu in mutum zai yi lissafi kusan shekara ne, shekaru 26 ne. To a wannan lokacin sai da na sa kusan kuɗi da abubuwan da na sa a kamfanin investment ina da motocin da na saya da abubuwan da na saya kusan miliyan 3.
Ko a lokacin.
A lokacin. Kuma a wannan lokacin ina ma jami'a ko na kusa ƙare jami'a aka fara business ɗin. In ana yi a gida, idan na zo sai in ɗauki business ɗin na sani ne a gaba. Zan kawo yogurt Abuja, ina turawa Port Harcourt, ina turawa Lagos, ba inda bana turawa. Kusan a wata ɗaya muna samun production kusan muna yin, lokacin muna yin na miliyan 1, miliyan 1.5 ma a wannan shekara 20 da So da tafiya ya tafiya, muna yi ne na family.
Na gane.
Sai ni na zo, sunan shi Ansar Yogurt. Sai ni na zo na koma gefe, sai na ajiye shi, sai 2008 sai na je na ƙirƙiro nawa wanda ake kiran shi Nono Yogurt. Kuma na buɗe kamfanin ruwa da ake ce masa Aftaka Water na ruwa. Sai kuma na je na buɗe Aftaka Poultry Farm.
To saboda haka ina yin yogurt, ina yin ruwa, kuma ina kaji. Bayan nan kuma, tun ina jami'a kusan 1998 na fara yin kwangila. Ba na mantawa, na zo Abuja nan, a nan Court of Appeal, aka bani kwangilan 200,000.
To, a lokacin.
A lokacin. Da yanzu nan da shekaru nawa, nan da shekaru, ina kyautata shekaru 3 ko 4, zai zamana shekara 30 kenan. Na zo aka bani kwangilan nan, suka ce min, "Kai yaro ne, ba za ma ka iya kwangilan ba, kawai bari mu baka difference." Na koma gefe, aka ce na bada account, na bada account, aka tura min 90,000. Ina jami'a lokacin.
Na fahimta.
To, 90,000 nan, in na shiga gari, na je banki, sai in ɗauki 2,000. Idan na shiga da shi jami'a, ban san ranar kashe shi ba.
Saboda abinci kyauta ne.
Abinci kyauta ne, kuma arha ne. In kana son ka ci abincinka da zaka je ka ci na 'yan gayu, to duk abin da zaka kashe bai wuce naira 10. Ka ci abinci da nama huɗu zuwa biyar, ka ci kwai a ciki, ka ci waye da waye, ka sha lemu, ka sha ruwa, duk ba zai wuce naira 10 ba.
Wai aka ce kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba.
Bai ji daɗin bana ba. To saboda haka tsarin rayuwa na kenan. Saboda haka duk wanda ya san ni, ya san ni da dogaro da kai. Ina alfahari da rayuwa. Na ce ma na girma da baffa na ne. Tun da nake a duniya, ina kyautata zato so uku na taɓa zuwa wurin shi na durƙusa na ce ina neman alfarma.
Allah sarki.
Na farko, 1992, na je kasuwa na sayi wani takalmin yayi. Naira 250.
A lokacin.
A lokacin. Ba ma kowa yake iya sa takalmin nan ba. Na zo hidimar sallah ne, na kashe duk abin da zan kashe na siya takalmin nan, sai kuɗi ya ƙare min. Ina zuwa masallaci sai aka sace takalmin.
Shikenan.
Kuma gobe sallah.
A'a.
Na ji na rasa yadda zan yi. Sai na je na samu matar shi, na ce, "Wace?" "Eh, dan Allah yau abun kunya zan yi." Ta ce, "Menene?" Na ce, "Ga abun da ya faru da ni a masallaci. Dan Allah ki tambaye baba inda hali a bai a taimake ni a bani kuɗi. Ina so in sai takalmi." Shikenan ya ɗauki naira 200 Ya bani, na je na cika, na siya takalmin.
Ya baka. Allah.
Shine abun da na sani. Na je na durƙusa a gaban shi na nemi alfarma na farko.
Ke.
Na biyu shine akwai wani sa'i tafiya ya kama ni cikin dare, bani da kuɗi. Kawai sai na shigo gida da sassafe, in ce mishi, da kaina na je wajen shi, "Baba, tafiya ta kama ni zuwa Sokoto, bani da kuɗin mai." Ya ce, "To ga 30,000 ka sha mai."
Allah sarki.
To na ukun shine ba na iya tunawa in na taɓa zuwa na nemi alfarma a wurin shi.
Allah sarki.
Don ko da nake jami'a, idan muka dawo gida za a tafi hutu, za a koma, zai gani ce, "Ah, yaushe za ka tafi?" In ce mishi misali yau ranar Asabar ne, sai in ce mishi zan tafi ranar Asabar mai zuwa. Ya ce, "To shikenan, ka rubuta abin da kake buƙata." Zan ce mishi, "To ba damuwa." Zai gani gobe ya ce, "Baka kawo ba." Zan ce zan kawo. Za a zo Monday, za a zo Talata, za a zo Laraba, baka kawo ba, zan ce mishi zan kawo. Juma'a za mu haɗu da shi, "Ah, to yaushe tafi?" In ce gobe ne. "Baka kawo ba." In ce mishi duk abun da ka bani yayi. Haka zai ɗauka ya bani abun da zai bani. Zan biya Borno Express daga Kaduna zuwa Maiduguri, naira 200 muke biya.
Allahu Garin daɗi.
A lokacin. Kuma in na tafi makaranta jami'a, ban taɓa ina jami'a in kira gida in ce kuɗi ya ƙare a tura min. Dama ni ɗan kasuwa ne. Amma bashi girmansa shine in karɓi abun da zai bani. In na tafi makaranta, ni kuma abun da nake da shi, shi zai wadatar da ni har na dawo. Saboda haka duk abun da aka bani sai dai in yi waya gida, in yi gaisuwa, in ce zan dawo kaza, ina lafiya. Saboda haka na taso ne a wannan yanayi. Wannan shine a taƙaice.
To bari mu shiga yaya batun siyasa. Me ya ja hankalinka ka shiga siyasa? Ya aka fara?
To alhamdulillah, kamar yadda na ma bayani a baya, daga jami'a aka shigo da ni ciki, don ba ni na shigo da kaina ba. To bayan na fito na dawo Kaduna, sai al'umma suka ce to abin da ya kamata yanzu za a yi zaɓen 2002 na local government a Kaduna. To Anguwar Rimi, al'ummar Anguwar Rimi sai suka ce ya kamata in zo in fito in tsaya kansila. To saboda haka muka yi shawara da manya da iyaye da sauransu. Shi dai mai gidanmu bai son in yi siyasa domin shi alkali ne.
Allah.
To saboda haka yana ƙoƙarin nesantar da kanshi da duk alakan siyasa. Na ce mishi, "Baba, ka yi haƙuri. Wannan rayuwar da Allah ya ɗaura ma kenan, ni kuma haka Allah ya ɗaura mini." Amma dai bai so. So na shiga siyasa, na fito takara a jam'iyyar PDP lokacin gwamna Ahmad Makarfi shine yake gwamna.
Allah sarki.
Mun zo aka fito da kuɗin siyan fom, na cire kuɗi 50,000 na siya fom. Yawwa, a wannan lokacin shine na nemi alfarma a wurin shi na biyu. Ina da 30,000. Sai na nemi alfarma, ya ce to ai shi baya siyasa. Na ce ina so in siya fom.
Ba ni da kuɗin da zan cika in saya, ina da 30,000, sai ya ɗauki 20,000 ya bani. To wannan shine abun da misali na ce ɗazu na manta. Na siya fom 50,000, na je na yi tax clearance, na yi duk abun da ya kamata a yi. Muka zo muka shiga takara, sai gwamna Makarfi ya kalle ni ya ce a nemo ni, na tada ƙura, ana kyautata zato idan na hau zan ci, domin akwai wanda yake kan kujera. Su kuma a lokacin shi gwamnati suke so, ni kuma baƙon fiska ne na zo. Aka kira ni, aka kafa kwamiti, in janye, na ce ba zan janye ba. Za a bani appointment kaza, na ce ba na so. Za a yi kaza, na ce ba na so. Aka kira ni, ba zan janye ba, na ce wallahi ba zan janye ba. Ku bar mu mu shiga zaɓe, idan na ga mutum ɗaya a gabana na aminta, in ma ban samu kowa ba na aminta. Na wahal da mutane, mun yi shekara ɗaya muna kamfen, bai yiwuwa in janye. Aka bar mu muna kamfen. Ranar Juma'a kamar jiya muka gama, muka je a ranar Alhamis muka je screening, aka gama komai, ba a fito da result ba sai Juma'a ƙarfe 6 na yamma, gobe da safe za a yi zaɓe, sai aka fito da result na screening, sai aka ce ni an yi disqualifying ɗina akan cewa ni ba ɗan Kaduna ba ne.
A'a.
Ina fatan ka gane.
Kabilanci.
Ni ba ɗan Kaduna ba ne. An ciro, an fito result da yamma na screening, gari ya waye, an shigo za a tafi zaɓe. Duniya ma bata sani ba ce an yi disqualifying ɗina. Sai na ce to babu laifi. Muka shiga hidimar zaɓe, muka je primary election, kowa zo, ina Baban Liya, ina Baban Liya, ina Baban Liya, aka ce an yi disqualify, ina Baba, mutane suka ce ma ba za su yi zaɓe ba, ba za ma su yi zaɓe ba. Saboda haka PDP ta rubuta abin da za ta rubuta wa wanda yake kan kujeran, aka wuce nan. To abin mamaki shine da aka zo general election na local government elections 2002 a Kaduna, mu a Anguwar Rimi, dalilin abin da aka yi mini a PDP, duk jihar Kaduna Anguwar Rimi ce kaɗai ta fito da kansila ɗan APP.
To, APP a wancan.
APP duk jihar Kaduna. Dalilin baƙin cikin mutane da suka ga cewa ba a bani ba, suka ce to su kuma anti-party za su yi. Saboda haka suka yi anti-party, suka zaɓi APP, aka musguna ma gwamnati. An gama wannan zaɓe, sai suka kira ni suka bani haƙuri cewa sun yi ne domin wasu dalilai. Muka ci gaba da tafiya. 2007 sai muka zauna, sai al'umma suka sake cewa in fito in nemi kujeran ciyaman na Kaduna North Local Government. Muka fito muka yi campaign, muka buga, kusan ni ne abin da ake cewa leading aspirant, ni ake tsoro domin ba aikin gwamnati nake ba, ni ɗan kasuwa ne, da kuɗi na nake siyasa. Saboda haka ina ba su tsoro, ba inda zaka je ka tare ni ko ka ce ba ni da wani ubangida, ni nake kawai na komai. Mun zo, shi ma abin da ya faru shine har yanzu Makarfi yake kan mulki. Ya je a samu wannan a ce uwar wace, uwar wane, a same shi a ce ya janye, a je nan a ce wane janye, ni dai na gagare su. Da abin da suka yi mini shine da aka zo za a shiga zaɓe, sai aka ƙi sayar min da fom. To dai na jima ina mu'amala da siyasa a Kaduna, duk wani ɗan siyasa a Kaduna da ya haɓaka ya san wane ne Baban Liya a siyasa.
Allah sarki.
Muka zo aka kafa CPC, muka yi gwagwarmaya a siyasa. Lokacin da Buhari ya zo buɗe, ya zo ƙaddamar da jam'iyyar CPC a Kaduna 2020 da 10 da 9, ina ɗaya daga cikin mutanen da ya karɓe mu daga PDP a sahun gaba guda 10. Muka gina ta, muka yi hidima sosai. To bayan nan ne mahaifina sai ce mini, wane, eh, ka yi haƙuri, na gina siyasa a nan, ina da suna, ina da platform, ka dawo nan ka zo ka yi hidimar siyasanka. To a matsayina na ɗa mai biyayya, ba zan ƙi abin da mahaifina ya ɗora ni a kai ba. Sai na aminta, sai na koma siyasa gida. A nan ne muka je na shiga APP a gida. Muka fara hidiman shirye-shiryen kafa maja. Da ni aka kafa maja a Bauchi, da ni aka kafa maja a nationals gaba ɗaya. Muka kafa, aka zo kuma na fito takarar majalisan jiha. To wani abun mamaki shine da na koma gida muka yi ta abun da za mu yi har muka kafa jam'iyya, aka zo a fara siyasa, na aminta zan yi takarar majalisan tarayya. Poster na na farko da na buga, sai na buga Mahmud Babaliya Ahmad. Duniya da suka gani, kowa yana ce, "A wane ne wannan kuma? Wane ne wannan baƙon fuskan?" Tunda ban girma da ƴan uwana ba da misali da mahaifina. Amma wani abu shine duk zaman da na yi da baffana, kowane hutun ƙarshen shekara tun ina primary school zai ba da mota da ɗan sanda a gaba da direba daga Yola misali a ɗauko ni a kawo ni Misau. Jatuma Tayar Azare ce na yi hutuna na wata ɗaya. Idan na gama kuma a sake turo mota empty da direba da ɗan sanda a ɗauke ni kuma a maida ni Yola. To saboda haka duk abokanaina da muka yi wa aka mana kaciya Muna yarinta da su nake mu'amala, saboda haka da dama an san ni. Kuma ni yana da wuya a samu wani ɗan uwana daga ɓangaren jatumana ko mahaifina da ban san shi ba, bai san ni ba.
Alhamdulillah.
So da na fito siyasa, sai ake cewa wannan kuma wani bako ne, wannan kuma wani bako ne, wannan kuma wani bako ne, haka ba mu san shi ba, ba mu san shi ba, wanda ba san ni ba kenan. Ina sake buga poster na na biyu, sai na sa Mahmud Babaliya Aftaka. To ganin wannan Aftakan, da shike mutane da dama sun san akwai wani ɗan Alhaji Ahmadu Aftaka da bai Misau. Sai ake cewa, "Ah, oho, to yanzu okay, shine ɗan Alhaji Ahmadu Aftaka da yake Kaduna?" Ina fatan ka gane. Shine ɗan Alhaji Ahmadu Aftaka da yake Kaduna. To wannan sai ya sama min sauƙin karɓuwa. Domin zamanin Shagari, mahaifina su suka yi da su Ɗanjuma Goje, tare suke a majalisa, wanda har yana gaya min cewa da shi da Goje ƙuri'an su ɗaya ne. To muka yi 2015, Allah ya sa an zo marar zaɓe, sai aka ce siyasa ce, kai yanzu ka zo gida, yanzu za ka fara. Sai na bi manya, sai na haƙura. Aka zo 2019, shi ma haka ya faru, na haƙura. Aka zo 2023, aka zo gwamna ya kira ni in janye, zai bani appointment, na ƙi. In janye, zai yi kaza, za a bani kuɗi, na ce ba zai yi ba. Aka yi duk abin da za na ce wallahi ba zan janye ba. Na ce musu daga yau in za ku kira taro, in dai neman tunanin in janye ne, kar a kira ni. Na gaya musu mutanen gwamna, amma in wani abu za a yi, a kira ni. Aka je aka buga zaɓe, na shiga zaɓe, kuma aka kada ni. Na rungumi kaddara, na ɗauki hannun wanda ya ci zaɓen, na taya shi murna, kuma aka wuce nan. To saboda haka wannan lokaci 2027 na taso da yunƙuri zan yi siyasa. To amma kuma sai na zauna na yi wani lissafi, sai na ce na haƙura, na ajiye siyasan.
Allah sarki.
To a yanzu ma yanayin tsarin siyasa na shine na fi ba da ƙarfin siyasa a nationals. Misali shine na fi yin siyasa sosai a tarayya.
Allah sarki.
Ban ba da ƙarfi sosai a jiha ba, tunda na riga na yi, na san kowa, na san komai, sai dai kawai mu isar da sako.
To da yake an zo wurin.
Na'am.
Yaya wannan ƙungiya da kake shugabanta? Ya aka samo ta?
To, alhamdulillah.
Me manufarta?
Na farko, na zauna ne na yi nazari. Tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake son ya fara yunƙurin tunanin zai tsaya takara, kusan 2021 da 2 da 1 misali, da 20 da ma ɗaya, na hango cewa ya kamata mu mara masa baya. Sai na ƙirƙiro wannan ƙungiyar na Matasan Arewa for Tinubu misali, a lokacin sunan da na bata kenan. So na so mu yi abubuwa da yawa, mu yi wa jam'iyyar APC da yawa. Da na yunƙuro, sai aka ce min, "A'a, ka yi haƙuri, ai muna da wasu ƙungiyoyin da za su iya mana abun da kuke son ku yi, kuma mun yi nisa da su, saboda haka ka haƙura da naka ka ajiye." Sai na haƙura, sai na shiga cikin wannan ƙungiyan tsundum, muka yi siyasa. Kusan duk inda Tinubu zai je kamfen a nashi a jihohin nan, musamman jihohin Arewa, babu inda ban kai kaina ba, babu inda ba mu kai kanmu ba. Kuma ba kuɗi ake ba mu, da kanmu muke biyan kuɗin jirgi mu je, inda da mota za a je za mu je. To aka ƙare wannan hidimar siyasan Tinubu. Bayan an ƙare, sai na zauna na yi nazari, sai na ɗibi ƙungiyoyin nan ɗaya bayan ɗaya da suka ba da gudunmawa. Sai na ga cewa rawan da suka taka a baya, wadda da ni a ciki, kasancewa ni ba shugaba ba ne, memba ne, bai gamsar da ni ba.
To.
Sai na ce, to inda haka ne, ni na san me nake son na yi, bari na ƙirƙiro mana wata tafiya wadda za mu yi amfani da ita mu ma mu baje koli, mu nuna capacity, mu nuna iliminmu, mu nuna iyayenmu, mu nuna ƙwarewarmu a siyasa.
Haka.
Sai na samu abin da ake cewa like minds, mutanen da tunaninku ya zo ɗaya, sai muka haɗe, sai muka zo da wannan ƙungiyan, wadda kusan dai kashi 70 da haifar da wannan ƙungiyan ko 80 zan iya cewa ni ne.
Haka.
Saboda haka muka zauna, muka yi shawara, muka aminta, aka amince kuma ni ake son a bani shugabancinta, aka naɗa ni a matsayin Director General for Matasan Arewa for Tinubu 2027.
Haka.
To, daga cikin manufofin wannan ƙungiyar shine, na farko, daga 1999, zan yi magana kuma ina son mutanen Arewa a fahimce ni. Daga 1999 an gina mu'amala ko siyasar Najeriya akan al'amura guda biyu. Na farko shine akan tsarin kundin mulkin Najeriya, shine constitution. Shi ke gudanar da rayuwar siyasa a ƙasa. A baya ma haka ne. To bambancin baya da yanzu, da bambancin baya kafin 1999 shine Na biyu, abin da aka gina ta da shi ne an gina ta akan mulkin karɓa-karɓa. An gina akan constitution ya gina akan zai iya yiwuwa jam'iyya idan ta hau gwamnati ta yi shekara 8 a shugabancin ƙasa da kuma gwamna. Misali kenan. Su kuma 'yan majalisu illa masha Allah. To amma sai ya zama su kuma jam'iyya sun gina ta ne su kuma akan mulkin karɓa-karɓa, wadda ba wai a rubuce aka yi shi ba, an yi shi ne a fahimce, an yi shi ne a mu'amalance, an yi shi ne a babin sanin ya kamata. Idan muka yi shekara 8 mu 'yan arewa, su ma 'yan kudu mu ba su su yi shekara 8, a dinga tafiya ana dawo da shi. To saboda haka da Obasanjo ya zo ya yi shekara 8 ya gama, sai kuma Allah ya sa ya ɗauko Umaru Yar'Adua, shi ma ya ba shi misali, Allah ya zo ya ɗauki ran Yar'Adua, aka zo Goodluck ya samu ya hau, har ya zo ya nemi zarcewa, Allah bai ba. Da a wannan lokacin ana cece kuce, tunanin 'yan arewa shine ai ɗan arewa ya kamata ya hau, misali, wadda da dama daga PDP suna da wannan ra'ayin, wasu kuma suka ce a'a, ya ci gaba. So aka dai zo aka wuce. Su kuma 'yan adawa ganin haka, su kuma sai suka zo aka fito da Buhari, misali. To sai kasance mun bar APP mun koma can. Da Allah ya sa Buhari ya zo ya yi shekara 8 kuma ya ƙare lafiya, kuma har Allah ya karɓi ranshi, Allah ya gafarta mishi. To abin da yake faruwa shine Buhari lokacin da ya fito a farko ya yi APP, siyasan ba ta yi tasiri ba. Ya zo ya koma ANPP, ya yi takarar shugaban ƙasa, ita ma siyasan ba ta yi tasiri ba. Aka zo aka koma CPC, ita ma ba ta yi tasiri ba. Cewan da dai ba ta yi tasiri ba shine ba a samu uniformity na party ba. APP ba ta shiga kowane gida ba, saƙo da lungu a arewa da kudu. A arewa tana da ƙarfi, amma a kudu ba ta da ƙarfi. Aka zo aka yi APP, ANPP, ita ma tana da ƙarfi a arewa, amma ba ta da ƙarfi a kudu. Idan ka lura, Borno, Yobe, kusan arewa sai ka je Sokoto, sai ka je Kebbi, su ne da ANPP da APP. Aka zo aka yi CPC, babu jihar da ta samu gwamna ma sai Nasarawa, aka samu Almakura. To daga nan sai su mutanen kudu, musamman Yarobawa, suka fahimci cewa fa shi Buhari nan gaba ɗaya kullum in ya fito a arewa ana ba shi gudunmawa, inda yake samun matsala shine a kudu. Sai suka ce to bari su ma yanzu su zo su samu su haɗe da shi, su mara masa baya ya samu. Allah ya fito, Tinubu ya ba da gudunmawa mai yawa, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi. Allah shi ke da abu, amma da ba don Allah ya kawo Tinubu ya mara wa Buhari baya ba, to ina kyautata zato da watakila Buhari bai da lokaci, Buhari ma ba zai samu rabo har a ce ya zama shugaban ƙasa ba. To ya zo ya mara masa baya, Buhari ya yi shekara 8. Shi ma Buhari ya zo, APC ta tsaida Tinubu. To abin da mutane ba su gane ba shine a nan, mun ɗauki mulkin nan bayan shekara 8, sun taimake mu, sun riƙe mana amana, sun mara mana baya, an yi Buhari. To ya zai yiwu a ce yau mu ma da muka mayar gare su ba za mu mara musu baya su ƙare shekara 8 nasu ba? Dalili shine Buhari ya yi mulki, wasu sun ji daɗi, wasu ba su ji daɗi ba. Tinubu ya zo a yau, wasu suna jin daɗi, wasu ba sa jin daɗi. Misali, mulki dama kusan haka yake. Mutanenmu na arewa an hura wuta da yawa game da Tinubu. Misali, halin da Najeriya take ciki yau, da yadda economy ya ɓaci, da talaucin da ake ciki, da rashin abubuwa, wannan da tsadan rayuwa, mutane a yi wa rayuwa adalci, duk duniya abin da ake ciki kenan. Duk duniya, duk duniya, musulmi bai da ƙasan da ya fi Saudi. Hatta su kansu tattalin arzikinsu yana taɓarɓarewa. Abin da yake a da ba haka yake a yanzu ba. Kowane ina a duniya yau darajan kuɗaɗensu ya ɗan sauka, ya ɗan tagayyara. Shugaban da kuke da shi ne yake ƙoƙarin ya sama muku sauƙi, misali, a samu sauƙi. Amma economy ba laifin Tinubu ba ne to some extent, abu ne da ya shafi duniya, misali kenan. To idan ka juyo kuma na mutanenmu na arewa, an ɗauki ƙiyayya an ɗora mishi, ana tunanin cewa ai ya zo yanzu mutanensa yake ma aiki. Ai annabi ma da Allah ya kawo shi, da zai ce fara wa'azi, ce masa wa anzir ashiratakal aqrabina, ka fara wa'azi daga ƴan uwanka kafin ka je wurin wasu. Saboda haka ko arziki ka samu yau, ana gane cewa kai mai arzikin gaskiya ne idan ƴan uwanka sun amfana. Amma in zaka samu arziki ƴan uwanka ba su amfana, bai da amfani. Buhari ya zo, idan ya yi wa ƴan uwa da abokan arziki, ya kyautata ma arewa, dama ce da muka samu. Idan ya mana daidai, ruwan shi. Idan bai mana daidai ba, ruwan shi. Yanzu ya koma kudu, bai yiwuwa kana zaune a nan ka yi tunanin cewa Tinubu ya samu mulki ba zai fifita nashi ba. Wannan yaudara ce. Saboda haka abin da ya dace shine yanzu a nan a yi haƙuri, A mara masa baya ya ƙare shekara 4nsa da za su zo. In ya so sai mu shirya mu ga wane ne za mu mara wa baya mu ma daga arewa ya zo ya mana shekara 8. Mutane ya kamata su gane babu inda za a yi wa mulki adalci a cikin shekara 4 a ce an girbe abun da aka shuka, bai yiwuwa. Domin akwai wani policy da za a shuka shi tun shekaran farko, ba zai haifar da alherin shi ba sai bayan shekara 6. Akwai wanda za a shuka a shekara na biyu, ba zai haifar da alherin shi ba sai bayan shekaru na biyu na gaba. Akwai wanda za a shuka shi a shekara na uku, ba za a ga alfanun shi ba sai bayan shekaru 6 misali. To haka mulki yake tafiya. Saboda haka shekara 4 bai yiwuwa a ba da full and general assessment ɗin performance ɗin gwamnati. Misali, Buhari ya so ya cire subsidy, ya furta, amma daga baya ya sake ya janye. Tinubu yana daga cikin abun da ya yi wadda ya yi saving wannan ƙasa. Yau misali, kafin Tinubu ya hau gwamnati, jihohinmu nan gaba ɗaya ana wata 3, 4, 5, 6, 7 ba a biya salaries ba. Yau babu wata jiha a ƙasar nan da take gagaran biyan ma'aikatanta Albashi babu, sai dai wani abu daban.
albashi.
To saboda haka shi shugaban ƙasa ba komai zai iya yi wa ƙasa ba, ba komai zai iya yi al'umma su gani a ƙasa ba. Wasu abubuwan da ma gwamnoni ya kamata su yi a ƙasa ba a ganin kasawansu, sai a ɗauka a ce shugaban ƙasa. Yanzu misali, ga ciyaman na local government, constitution ya ba da dama ana zaɓe, amma sai zamana wani irin zaɓe ake yi? Zaɓen ɗora na yi ko ɗora, me ake cewa da Hausa?
Ɗauki ɗora.
Ɗauki ɗora ake yi. Ciyaman yana zaune a local government, zai samu miliyan 200, zai samu miliyan 150, amma a cikin miliyan 200, 150 nan, gwamna bai iya barin shi ko security vote a ce ya kashe miliyan 20 a wata, bai iyawa. Daga an biya salary, kafin ƙarshen wata ya zo, a'a, mun karɓo muku bashin tractor, mun fara gine-ginen asibiti a nan, mun siyo muku magani, mun yi kaza, mun yi kaza. Saboda haka partnership ake yi: za mu siyo muku tractor, ku za ku kawo kaza, za mu yi muku gine-gine, za ku kawo kaza. Kafin ka ce kwabo, sai ka ga cikin miliyan 150 da ya kamata ya zo ma local government gaba ɗaya ta zauna ta yi kason me za ta yi, sai ka ga an zabtare kuɗin gaba ɗaya. Ta da an biya salary local government chairman, amma local government account ba ka iya samun miliyan 5. To dan Allah, ta ina local government chairman ba zai ma iya yin komai akan security ba, balle wani abu? Shi yasa da daman abubuwan da suke faruwa a local government levels, ciyamomi ba sa iya wa al'umma, ko kwangila chairman ba zai iya bayarwa ba. Bai iya cire kuɗi ya ce 'yan sanda ko jami'an tsaro ga kaza kuma ku riƙe, bai yiwuwa, bai iyawa. To saboda haka wannan shine yasa muka fito mu tsaya mu mara masa baya, mu tallata shi ya ƙetare wannan siraɗin, domin mu ba wai arewa muke so mu dawo mu yi shekara 4 ba. Muna so mulki ya dawo arewa, mu ma mu ɗora shekara 8, sai mu gyara abubuwan da ba daidai ba.
To da kai wannan magana na cewa ga halin da ake ciki, wancan magana da kai a baya cewa ana ganin kamar yana nuna kabilanci, amma yana ƙoƙarin ne ya daɗaɗa ma al'ummarsa saboda ba da komi kowa bar gida gida ba shi. To amma akwai wasu na ganin cewa su mutanen kudu a kowane lokaci aka tashi mulki sukan tari shugaba da zai cewa za ka mana kaza, za ka mana kaza, muna son kaza, muna son kaza, muna kaza. Wannan ana zargin ku 'yan arewa da matasa da manya da dattijai ba ruwanku da wannan. Har ma ana tunanin cewa ko abin da za a yi muku na kashin kanku shi ya sanya ma har lokacin da Buhari ya hau, lokacin da yawancin yarjejeniyar Yarbawa sun ba shi ya ga cewa ya haɗa wajen ma'aikatu huɗu ya ba mutum guda. Saboda ya alkawarin zai ba da wa'annan ma'aikatu ga mutanen kudu. Amma dai bai maimakon ya raba, sai ya ba mutum guda. Ɗaya daga cikin dalilai, akwai abubuwa da yawa kila wanda mu ba za mu sani ba. Sai muka ce aka ana zargin 'yan arewa ma, ko ma 'yan arewan kuna shiga siyasan ne kawai da ka. Wannan yasa shi ma Tinubu yake yin abin da ya ga dama ba tare da in ma bai muku ba, ba ma mai iya tuhumarsa a ce kayi alkawari, kayi alkawari kaza kaza. Ka yarda da wannan?
Na yarda da shi. Misali, a bambancin siyasar mu da mutanen kudu shi ne suna da manufofi, mu ko bamu da manufofi.
Ajanda.
Bamu da yawa, suna da ajanda. Duk abubuwan da kaga Tinubu yake yi ajanda ce, amma ban son na kira ta ajandan kudu don wasu ba za su ji daɗi Kar a yi masa mugun fasara.
Kar a yi mishi mugun fasara.
Ajanda shine manufofi. Misali, Ai ko aure za ka yi, kana da manufofi.
Eh, kwarai.
Idan za ka buɗe kasuwa, kana da manufofi. Bai yiwuwa a ce yau ka tashi za ka tsaya kansila baka da manufofi. Bai yiwuwa. Bai yiwuwa ka ce za ka nemi House of Reps ko State Assembly a constituency ka baka da manufofin da idan na je aka zaɓe ɗan majalisan jiha ko ɗan majalisan tarayya ko ɗan majalisan dokoki na tarayya, misali kamar a ce Senate, ko a ce baka da manufofin da kake so idan ka je can ka aiwatar. Ko in kana son ka nemi gwamna a Kaduna ko a Bauchi ko a Sokoto, ka ce baka da manufofi da yau in na zama gwamnan Bauchi a rana tsaka yanzu, misali a ce an bani gwamna, bani da abin da zan yi. To matsalolin mu shine, matsalar mu shine mutanen mu da dama ba su da manufofi. Mulkin kawai suke so, a ce ni ne gwamnan Bauchi ko ni ne gwamnan Sokoto ko ni dan majalisan jiha ne ko ni dan majalisan tarayya ne ko ni sanata ne. Ba su da blueprint. Blueprint nan ba abu ba ne da zaka dinga yawo da shi. Su professionals da suka san abu rubuta shi suke yi a ƙasa. Idan na zo ɓangaren noma, ga abin da nake son na yi. Idan na zo ɓangaren haraji, ga abin da nake so na yi. Idan na zo ɓangaren kaza, ga abin da nake so na yi. In na zo ɓangaren ilimi, ga abin da nake so. Saboda haka lokacin da Allah zai baka wannan dama da ka zo, kawai sai dai ka zauna ka yi ta implementing abun da ka shirya. Mu kuma mutanen mu, Bahaushe abin da yake nema ya zo ya shiga siren, ya daga babban riga, ya sauka ana yallaɓai, amma babu manufa. In ka zauna da gwamnoni da dama, misali na sha zama a baya can da gwamnoni da dama, in ka zo masu da abu sai ka ga abun ya wuce hankalinsu. In ka zo sai ga ba su da abun da suke ma, ba su ma da abu, su ba su da abu, sai dai ka nemo ka kawo musu, domin ba su da manufofi, ba su san me ya kamata su yi ba.
Kawai gwamnan mulkin kawai.
To da ka hau kan kujera ko Za ka ruɗe ne, domin baka da wannan lokacin da za ka yi zurfin tunani yadda zai baka alheri da albarkan da za ka iya tsari mai kyau. To su ko a can, ko da sun zo ba su da tsarin, za ka ga sun zauna ne sai su nemo masana, sai su wurga su ce, "To ku je ku yi mana bincike akan kaza, ku ba mu shawarwari me ya kamata mu yi." Misali, kaga Buhari da ya zo mulki, ai abun da ya gani ba haka yake tunani ba.
Haka ne.
Abun da yake tunani zai zo ya ga yadda Najeriya take. Da ya hau mulki sai ya gane akwai bambanci mai yawa tsakanin da da yanzu. To saboda haka sai sa aka ɗan sha wahala a gwamnatance. An sha wahala a gwamnatance. Shi ma Tinubu yanzu ya zo, sai zama da ya zo lokacin da akwai global meltdown ɗin ɓangaren tattalin arziki da tsadan rayuwa. Wannan abu ne da kusan a duniyan ma gaba ɗaya haka take, sai dai kowa yana cewa abu ruwan da ya dake shi Shine ruwa.
shine ruwa.
To saboda haka wannan shine a taƙaice, mutanenmu babu tsari, mutanenmu ba su da alƙibla, mutanenmu ba su da manufofi. To shi yasa a arewacin ma ba ma iya magana da murya ɗaya, ba mu da alƙibla ɗaya a siyasa, ba mu da manufa ɗaya a siyasa. Kowa kanshi ya sani, 'yan ɓangaren nan su ce ga kaza, 'yan ɓangaren can. Saboda haka tunda ba mu da mu'amala, ba mu da abun da muke fuskanta ɗaya, ba ma iya cimma gaci, balle a ce ga abun da muka sa a gaba, wannan ne manufofin Arewa da abun da muke so kuma mu yi kenan, babu.
To da yake kuma matasa, kila mutane za su ce kuna da saurin jini a jika. Kuna da tunani, kuna da masu ilimi, kuna da masu ƙwarewa a cikin ku. Ba ku iya ganin za ku iya ba da gudunmawa wajen kawo canji ta yadda ma za a fahimta wannan matsala, tunda babban matsala ne da ta shafi dattawa, ta shafi matasan, masu tasowa ma za su iya fuskanta. To haka za mu yi ta zama ba tare da an samu canji ba? Kuna wani tunani na kawo canji a cikin al'amarin?
Alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka tsara shine muna so mu canja akalan siyasa da kuma yadda mutane za su fahimci siyasa. Misali, yau a gwamnati ya kamata a ce matasa sun samu wani kaso. Kaga ko mutum ya ƙi ko mutum ya so, akwai inda zai yaba ma Tinubu. Ba a taɓa samun gwamnati daga zamanin Obasanjo zuwa yau da ta ba ma matasa kaso mai tsoka kamar wannan gwamnatin ba. A wannan gwamnati ne zaka ga an ɗauki mutum ɗan shekara 37 da 8 an ba shi ED, executive director. A wannan tafiya ce zaka ga an ɗauki mutum ɗan shekara 42 da 3 a bashi DG. A wannan tafiyan Tinubu ne zaka ga an ɗauki mutum mai shekara 42 da 3 an bashi MD. A wannan tafiya ne zaka ga an ɗauki matashi an bashi mukami na ko chairman na wani parastatal ko wani establishment. Ba a taɓa yi ba, suna nan bila adadin. Yanzu misali, idan ka ɗauki matasa 'yan shekara 50 ko 40 zuwa 50, ko jihar Kano nan ka shiga, zan iya ƙirga ma matasa da sun fi guda bakwai da a Abuja nan suke riƙe da mukamai masu kima, masu daraja.
To wannan ya sa sun canza, za su canza, sun canza hali?
To saboda haka, misali, Misali.
Zai sa su canza hali?
Ina zuwa. Ai yanzu suka shigo, yanzu suke sani. Wasunsu ma ba 'yan siyasa ba ne, an ba su ne domin kimar darajar karatunsu da sauransu. Yanzu suka shigo. To waɗannan mutanen yanzu muke bibiya, muke ƙoƙarin gina alaƙa mai kyau, mu wayar wa juna kai, mu canja akalan siyasan, mu gina manufofin da ya kamata mu yi a matsayinmu na matasa. Ina fatan ka gane.
Kana gina, wato yanzu kana faɗa masu sauraron mu, masu kallon mu a wannan gidan talabijin cewa za a ga canji. Kila takon sakan zai canza, wato tunda in kiɗa ta canza, rawa za ta canza. Wancan ɗabi'a na ko in kula, na ƙoƙarin samun mulki kawai ba tare da tunanin wani abu manufa ba, kila wannan kana nufin za ta canza a cikin abin nan.
Eh, insha Allah. Misali, kaga gwamnati tana da abu ɗaya. Duk adawan da zaka yi da ita in a waje kake yi, kusan ɓata lokaci ne. Adawan cikin gida shine adawa mai kyau. Dalili, ai kana waje ko, to saboda haka za ta iya kulle kofan gidanta, ba sai ka shigo ba. Amma in kana ciki kace zaka fita, kaga zai zama mata matsala. Saboda haka adawa yana da amfani. Adawa yana ƙoƙarin nuna ma gwamnati cewa ya kamata ta tashi ta zauna. To mu abin da muke shine muna wannan faɗan a cikin gida, a kuma cikin sirri, wadda ba sai mun gaya wa mutane me muke yi ba. Muna rubuce-rubuce mu tura ma gwamnati cewa a wuri kaza ya kamata a lura da kaza, abubuwa kaza ya kamata kaza. Ƙorafe-ƙorafen da al'umma suka yi yana ɗaya daga cikin manufofin wannan ƙungiya, shine muna exchanging correspondence tsakaninmu da gwamnati based on abubuwan da suke ƙasa. Muna isar ma gwamnati sako, kuma muna ƙoƙarin nuna ma waɗannan mutanen da suke cikin gwamnati, musamman matasa namu misali, wannan kujeran kun samu ne albarkacin cewa ku matasa ne, ku sabon jini ne, saboda haka kun shigo gwamnati, ya kamata ku zo da manufofi na gina al'umma, ku zo da manufofin da ya kamata ku hangi gaba, ba yau za ku gani ba, ya za mu yi mu gina gaba a ce gobe ta fi yau. To wannan shine manufofin mu.
To ganin matasa musamman a arewa sun shiga wani hali na ƙaƙa-ni-kayi. Akwai ko rashin tsaron nan, in muka duba za mu ga cewa ai ba wani abu ya haifar da shi, rashin aikin yi ya taimaka sosai. Kuma ko maganan almajirancin nan, da yawa wasu suna barin ma almajirancin, karatun da yana Allah ya kai, saboda halin rayuwa da ake ciki, suna faɗawa wasu abubuwa. Yanzu idan ka je birane, manyan birane, za ka ga cewa 'yan shekara ƙasa da 20 suna kwana akan gada. Idan ka zo nan Abuja, in ka je ina ne ake wuce ake samun haɗari wajen mutum ya ɗauki wayansa yana yi, a wasu hanyoyi ma ba za ka iya yi ba. Kuma duk 'yan arewa ake danganta su da wannan. Shin kun yi wannan tunanin na sauya tunanin? Kuma yawancinmu muna yin aure, muna production, wato muna yin haihuwa, ba ma sauke haƙƙin da ke kanmu, kuma mu dawo muna zagin gwamnati. Akwai wani ƙoƙari da kuke yi don ganin cewa, don ba ƙanƙanin aiki ba ne, Domin lallai babu, in kuka ce ko za kuma kuna taron aradu da ka ne, domin mutane sun riga sun sa ma kansu talauci ma.
Ba ƙaramin aiki ba. Haka ne, haka ne.
Ba wai dan babu abin yi ba ne.
Sun ba da gari sun karaya.
To sai kuma aka samu rauni na rashin tsaro. Saboda haka sai suka bere ni suna shan kiɗa, sai suna fakewa da wancan rashin tsaro, suna faɗin matsaloli, ko matsalolin na yana komawa kan shugaban ƙasa. Na sha jin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yana ma gwamnoni gori cewa ya ninka musu kuɗin su, haka ne ko shi wai kila tunaninsa su za su je su yi wani abu a grassroots domin me su taimaka wajen canza tunanin mutane. Amma kuma ko za a ce zero, don yana bayyana wajensa dai.
Tabbas, tabbas.
Wani irin jawo hankali ne za ka yi na su musamman gwamnoni ko kuma matasan, tunda shi yanzu gwamnonin kamar ya ce in suka hau mulkin ma ba ma sa sanin gabansu da bayansu. To kila matasa masu tasowa, kila akwai wani ƙoƙarin da za ku yi domin faɗakar da su, domin kar a koma gidan jiya. Gashi an ba da, Tinubu ya ba da kuɗi sosai, kamar tamkar rijiya ta ba da ruwa ne, amma guga ta hana. Hatta ƙananan hukumomin nan yanzu fuskantar matsala suke, wanda ke ko inda an ɗan kyautata rayuwar ƙananan hukumomi, kila da matsalar tattalin arzikin da matsalar talaucin bata kai yadda ta kai.
Haka ne, haka ne. Wato babban bayani na farko shine matsala. Muddin ba a gyara gudanar da shugabancin ƙananan hukumomi a Najeriya ba, to ba a iya dacewa da abun da ya kamata. Ya kamata a ce gwamnoni su bar, tun da shike shugaban ƙasa bai riƙe musu kuɗaɗensu na jiha, bai tsakura daga abubuwansu na jiha ya ce na ɗauki kaza ko zan yi muku kaza da kanku ba tare misali kaza ba. Amma gwamnoni ba sa iya barin ciyamomin ƙananan hukumomi su sarrafa kuɗaɗen local government yadda ya kamata ba.
Duk da shugaban ƙasa ko ya je kotu.
Shugaban ƙasa ya ɗaga ƙafa.
Ya je kotu kuma.
Kotu. Saboda haka rayuwan talaka kusan To some extent ma ya ta'allaka ne da gwamnati da shugabancin ƙananan hukumomi da kuma shugabancin a matakin jiha. Because ita ƙananan hukuma tana da alaƙa ne direct da talaka. Ita kuma jiha ita ma tana da alaƙa ne direct da jiha. To idan gwamnoni ba su inganta rayuwar mutane ba, to rayuwar al'umma ba zai yi kyau ba. Saboda haka babban abin da ya kamata shine gwamnoni su sake su ba wa ciyamomi akalan da kundin tsarin mulki ya ba su. In an ba su naira 10, ku ba su naira 10, ku juya ku riƙe abin da ku aka ba ku. In sun kashe ya rage gare su, in sun sace ya rage gare su. To amma in ba haka aka yi ba, wannan shine matakin farko daga dunkule wannan abun, riƙe wannan abun shi ya haifar da duk abubuwan da ake ciki. Mutumin da yake ƙauye bai ganin darajar noma, mutumin da yake ƙauye bai ganin daraja da kima ya zauna a gida, sai ya shigo birni yana bara. Misali, domin babu abun da yake gudana a local. In aka ce an bawa misali Misau Local Government yau miliyan 150, to kwata-kwata a cikin miliyan 150 nan, idan salarin ma'aikata miliyan 20 ne, shi ne kaɗai abun da zai shigo cikin Misau. 120 ko 130 da zai rage gaba ɗaya babu inda za a gan shi. To ina labari zai canzo a nan? Amma da za a bari local government chairman ya sarrafa miliyan 150 yau a Misau Local Government a wannan wata, zai biya salary, zai ba da kwangila, zai biya 'yan kwangila, zai ba da kuɗin kaso na tsaro a cikin local government, zai ɗauki matasa ma'aikata wadda za su ba wa jami'an tsaro goyon baya, a samu informants da za a ɗora su akan salary suna bayarwa, misali a samu 'yan first aid irin duk wannan, amma babu shi. Saboda haka me zai iya faruwa? Babu shi. Wannan shi ne.
To, gashi mun kwaro hira da kai, kuma mun zo gaban da yake muna buƙatan ƙari bayani, amma kuma lokacin ya mana halinsa. Amma da yake nan gaba za ki za mu sake gayyatan ka ka zo domin ka sake dasawa a ƙarshe. To, don haka bari mu baka minti 1 a ƙarshe. Me za ka ce masu kallon mu, musamman ma dangane da wannan ƙungiya na canza wancan tunani na matasa domin a fuskanci, musamman ma 'yan arewa su gane cewa kowane shugaba ya zo baya, ko da shugaban karamar hukuma ne da gwamna ne ko shugaban kasa ne, ya zama to kuna da manufofin da kuke so a aiwatar, dan kar a ce an yi ku ce an ci yaƙi da ku kuma an bar ku kuturin babu ku samu ba. Me za ka ce?
Misali, idan mutane, abin da ya kamata shine, na faɗa kuma na sha faɗa, ita siyasa ta zama wajibi, kuma idan al'umma ba su shigo suka shiga siyasa ba, sun cuci kansu. Kuma gyara a siyasance ko a gwamnatance bai tasiri idan baka ciki. So na farko shine ina ba wa matasa shawara a zo a shiga siyasa dumu-dumu, because siyasa ita ce kaɗai hanyar da za a bi a yau, a rayuwar yau, da za a kawo al'umma alheri kuma a tunkuɗe sharri ta wannan hanya. Na biyu kuma shine, kamar da na faɗa, mu matasa ne da muka zo da manufofi akan gudanar da abubuwan mu. Shi sa idan mutane za su lura, za a ga kwanan nan ina bibiya, ina ganawa da kusan manya-manyan arewa. Ba wani abu ba ne, muna ƙoƙari mu zo da tafiya da su, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfe da ƙarfi da mu da manya dattawa, mu zo da shawarwarin da za mu bayar a shigar da su inda za a shigar domin nema ma al'umma maslaha. Wannan abin da zan faɗa kenan a ƙarshe. Saboda haka ina ma mutane fatan alheri. Zaɓuɓɓukan da suke gaban mu, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana a gama lafiya, kuma Allah ya yi mana zaɓi shugabanni masu alheri wadda za su ji kanmu.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, muna muku albishir cewa wannan gidan talabijin dai yana nan a free to air, wato a tasha ta NigComSat. Kuna iya laluban mu a channel 8 domin ci gaba da sauran shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, masu ilmantarwa, masu faɗakarwa, masu nishaɗantarwa domin amfanin ƙasa baki ɗaya. A yau a nan za mu dasa aya da wannan shiri da kuma wannan wanda ya zo cikin wannan shiri, wato shugaban matasan arewa masu mara ma shugaba Ahmed Bola Tinubu domin ya ci gaba da kasancewa shugaban ƙasar na a shekara ta 2027, wato Mahmud Babaliya Aptaka, wanda aka fi sani da suna Aptaka. Don haka a nan za muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani jikon idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB da ta bamu daman gudanar da wannan shiri, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa gamo da katar. Kamar yadda kuka ji, mun yi gamo.
Mun yi katari na saduwa da Mahmud Babaliya Aftaka. Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba. Da ni nake faɗan haka, da sai ku ƙaryata ni.